Dama ka san Muhuyi shi ne shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma har yanzu shi muka sani. Saboda haka wannan ɓangaren bincike da kake magana ai ba zai taɓa Abba Gida Gida ba, zai taɓa komai gwamnatinsa ba. Ana can ana aikin Muhuyi da sauran shari'o'i ma da ya bari wanda fawo gwamnati ba za ta sa a fito da su ba, zai fito da su idan lokaci ya yi. Abba yana mulkinsa, Muhuyi yana can yana bincikensa. Ina mai tabbatar ma za a yi abin da ya dace a wannan ɓangaren. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni dai suna na Amir Abdullahi Kima Darmanawa. Ni ne shugaban ƙungiyar Kwankwasiyya Reporters na jihar Kano, kuma ni ne PRO na jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Tarauni. Ni ne kuma PRO na kasuwar Kantin Kwari na Kwankwasiyya. Sannan na yi takara a jam'iyyar NNPP takarar majalisar jiha, wanda ba ni Allah ya ba ba, Allah ya ba wani ɗan uwa, kuma muna masa fatan alkhairi, muna fatan Allah Ubangiji ya bashi ikon sauke nauyi. Zan yi amfani da wannan dama na gode wa Allah duba da yadda muka riƙe Ubangiji muke addu'a, ana mana izgilanci, ana ganin kamar addu'ar mu ba ta karɓuwa, ko kuma mu da muka riƙe Ubangiji kamar ba mu da wayo, ba mu san me muke ba. To Allah cikin ikonsa yau gashi ya nuna cewa shi yake ba da mulki ga wanda ya so kuma a san da ya so. Allah ya ba wa Abba mulki. Ba abin da ya rage mana illa mu dage da addu'a domin Allah ya ba wa Abba ikon sauke nauyin wannan nauyi da Allah ya ɗora masa na al'ummar jihar Kano. Sannan kuma duk wanda ya wahala a cikin tsarin nan, muna fatan Allah ya kawo masa mafita. In ɗan kasuwa ne, kasuwarsa ta buɗe. In ɗan siyasa ne, ya samu muƙamin da zai riƙe al'ummarsa ya taimake su. Sannan shi ma Abba a yi wa al'umma aiki, a dawo da ilimi kyauta, ciyar da yara a makaranta, ba su yunifom da kuma raba kayan karatu. Haka mata haihuwa a asibiti kyauta, ya kasance an ba su kayan jarirai da kula da ɓangaren lafiya ta kowane fanni. Wannan shi muke so mu gani a jihar Kano, da yardar Allah kuma zai dawo. Sannan koyaushe ina faɗa a cikin in na hira, duk wanda yake tunanin cewa Abba Gida Gida zai ba shi mulki muƙami don ya kwanta a kan dukiyar al'umma, to ya yaudari kansa. Walau da shi aka yi gwagwarmaya ko kuma daga wannan gwamnatin ya fito ya shigo, in dai tunaninka ka kwanta a kan dukiyar al'umma, to kar ma ka soma karɓar wannan muƙamin, gwara ka koma gefe. In kuɗi kake so, ka tafi kasuwa. In kuma an baka, ka ci iya halak ɗinka irin abin da aka baka. Saboda haka na tabbata al'ummar jihar Kano, kamar yadda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya dawo al'umma suke ta murna, gwara gwamnatinsa a kan ta Shekarau da ta shekara 8, to in Allah da shi ma ta Abba haka za a yi ta murna, gwara gwamnatinsa a kan ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ta shekara 8. To shawara an ba da ita kuma za a ci gaba da ba da ita. Duk wanda ya san ya gini a guraren da yake na gwamnati bai dace ba, in bai gama ba ya dakata saboda ya taƙaita asarar da zai yi. Idan kuma ya gama to ya bari. Idan a makaranta ne, zan ba gwamna shawara ya yi amfani da wannan gine-ginen wajen ba da gidajen malamai. In kuma za su yi aji, a mai da su ajujuwa. In maƙabarta ce, a yi gurin ajiye tukwane. Idan kuma masallaci ne, a yi wajen ajiye makara. Saboda haka wannan ko ni zan ba wa Abba shawara akan wannan rusau ɗin. Abu na biyu, ba iya rusau ba, ni na ba da shawara ma a binciki gwamnatin jihar Kano. Saboda ai ba iya rusau za ka yi ba. Gwamnatin Shekarau ta zo duk ta yi wannan abubuwan, an zo an rushe. Mai kaya shi kaɗai yake asara, amma shi wanda ya siyar ɗin har da badakala, shi ma a bincike shi a ɗaure shi idan an same shi da laifi. Shi ne zai sa in wani ya zo nan gaba, shi ba zai ce bari ya sayar da gurare ba. Ai in ya siyar iya gun za a bincika, shi ba za a ɗaure shi ba. Dama ka san Muhuyi shi ne shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma har yanzu shi muka sani. Saboda haka wannan ɓangaren bincike da kake magana Ai ba zai taɓa Abba Gida Gida ba, zai taɓa komai gwamnatinsa ba. Ana can ana aikin Muhuyi da sauran shari'o'i ma da ya bari wanda fawo gwamnati ba za ta sa a fito da su ba, zai fito da su idan lokaci ya yi. Abba yana mulkinsa, Muhuyi yana can yana bincikensa. Ina mai tabbatar ma za a yi abin da ya dace a wannan ɓangaren. Sai mu gwara su je kotun ma, su je kotu kamar yadda ni ɗin nan haka nai ta zuwa kotun nan tribunal. Ina idar da sallah asuba za mu tafi a Kwankwasiya Reporters muna interview da lauyoyinsu da namu da waye akan abin da ya faru. Haka muka sha wahala, kotun farko, ta biyu, ta uku, mu ne da gaskiya amma ba a ba mu gaskiyan mu ba. Haka muka yi haƙuri muka tara wannan lokacin yayi. Yanzu Allah ya ba mu kuma mu muka ci zaɓe na gaske. Sun daɗe ba su je kotun ba, balantana su da ya kasance ba su da gaskiya. Saƙona na gaske ga al'ummar jihar Kano, addu'a, goyon baya, kada a yi gaggawa. An yi wa Kano ɓarna, an yi fata-fatar da ta kowane ɓangare na jihar Kano a wannan mulkin da ya gabata. Saboda haka a yi haƙuri, a tabbatar da cewa an wa Abba addu'a, an masa uzuri, nan da shekara 1 zuwa 2 za a dawo da Kano hayyacinta. Babu wani wanda zai dana sanin kafa wannan gwamnatin. Sannan akwai 'yan ƙungiya ta Kwankwasiya Reporters na Najeriya gaba ɗaya da na jihar Kano da nake wakilta. Yanda kuka yi aiki tukuru, yanzu ma a zo a ci gaba da aiki. Yanzu mu ne wakilan da za mu gaya al'ummar jihar Kano ga fa yanda Kano take yanzu, ga illar da aka yi, ga kuma irin gyaran da za a kawo nan gaba. Duk inda kuka san za a yi aiki, Abba zai aiki, a ɗau hotonsa a ajiye. In an yi a ɗau hoto a nuna mutane bambanci. Saboda haka in Allah da Abba zai gwamnatinsa yadda ya kamata, kuma Madugu mun ɗaura ɗan ba na zamansa shugaban ƙasar Najeriya da yardar Allah. Jama'a, salamu alaikum.